بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan majalisi mai albarka, majalisin manyan malamai guda biyu, Sheikh Tajuddin, Sheikh Dr. Tajuddin, wanda malaminmu ne kuma magabacinmu ne a Jami'ar Islamiyya ta Madina, da kuma Sheikh Tamim, wanda muna amfana da su sosai a karatunsu na tafsiri. Duk da ba mu taɓa halartar wannan majalisi ba, amma muna kallo a Afirka TV 3 da ranar Juma'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara albarka. Na so ne na zo ziyara kawai ga wajen waɗannan malamai guda biyu, sai aka ce ɗan yi nasiha na ce wani abu. Na so zan ɗan yi nasiha akan wani topic wanda ina tunanin kila zai amfane mu, shine a ƙa'idojin mu'amala da mutane. Kamar yadda muka sani, babu yadda za a yi mutum ya iya rayuwa shi kadai. Duk iya ilimin mutum, dole yana buƙatar mu'amala da mutane. Idan mutum ya zamanto magini ne, to yana buƙatar wanda zai saka mai rigar da zai sa. Idan mutum masaƙi ne, yana buƙatar wanda zai noma masa abincin da zai ci. In mutum manomi ne, yana buƙatar maƙeri. In mutum maƙeri ne, yana buƙatar wanda zai ba shi magani. To saboda haka wannan yasa yana da kyau mutum ya san ƙa'idojin da zai mu'amalanci mutane da su, domin hakan ya rage masa matsaloli tsakaninsa da mutane. Akwai ƙa'idoji wajen guda 30 waɗanda za su taimaka wa mutum wajen samun sauƙin samun matsaloli tsakaninsa da mutane. Ƙa'ida ta farko ita ce, idan za ka yi mu'amala da mutane, to duk wanda za ka yi mu'amala da shi, to kowa ka kalli iya gwargwadon inda za ku yi ittifaki da shi. Zai yi wahala sosai ka samu mutumin da halayenku suka zo 100%. Saboda haka in ka ce za ka yi mu'amala da kowa 100%, za ka dinga samun matsaloli masu yawa. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Madarijus Salikin ya kasa mutane wajen kashi takwas, inda yake cewa a cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga ɗabi'un alade haka suke. Mana alade baya cin komai sai najasa, duk da cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci abubuwa da yawa masu daɗi. To haka ma a cikin mutane akwai wanda inda za ka yi alkhairi 100, to shi zai faɗi kuskure guda ɗaya da kai ne. Ibn Qayyim yake cewa a cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga ɗabi'un kare haka yake, ma'ana handama da babakere. Saboda haka inda zai samu mushen da zai ishi mutum 1000, to idan wani ya matso kusa da shi zai yi haushi ne. Ibn Qayyim yake cewa a cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga jaki haka yake. Saboda haka inda za ka koya mai karatu ba zai iya ba, amma zai iya ɗaukar buhun dawa a bayan shi. A cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga ɓera haka yake. Kullum idan bai yi ɓanna ba, ba zai iya jin daɗi ba. In bai saci kuɗin wani ko ya cuci wani, ba zai ji daɗi ba. Ya ce a cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga raƙumi haka ɗabi'unsa suke, kaushin zuciya da kuma hassada. Ya ce a cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga maciji da kunama haka yake. Kullum idan bai cutar da wani da harshensa ko da hannunsa ba, zai ji daɗi ba. Yana zaune a gidan shi, dole ba zai ji daɗi ba sai in ya je majalisa an ci naman wani. A cikin mutane, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa, akwai wanda zaka gan shi kamar yadda ka ga ɗawisu, kullum zaka gan shi fes-fes. Saboda haka shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Al-Fawaid ya sake kasa mutane gida huɗu. Ya ce akwai wanda mu'amala da shi kamar mu'amala da abinci ne.
Ya ce waɗannan su ne malamai waɗanda suka san Allah kuma suke aiki da iliminsu. Akwai wanda kuma mu'amala da shi irin yadda ka ga mu'amala da magani ne. So idan ka sha magani da yawa zai maka illa. To haka mu'amala da mafiya yawancin mutane take. Akwai na uku wanda mu'amala da su kamar mu'amala da cuta ne. Ibn al-Qayyim yake cewa idan Allah ya jarrabe ka da mu'amala da su, ya kamata a yi maka ta'aziyya. Akwai na huɗu kuma wanda mu'amala da su kamar mu'amala da poison ne. Saboda haka wannan ka'idar abin da take cewa shine duk sanda za ka yi mu'amala da mutum, ka duba gurin da kuka yi ittifaki, sai ku yi mu'amala a daidai gurin, ragowar kuma a ba wa juna haƙuri. Yana daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine duk mutumin da ya kai kanshi inda za a tuhume shi, to idan aka tuhume shi kai ya zargi kowa sai kanshi. Akwai lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana tafiya da daddare a cikin Madina, kawai sai ya ga wasu wani namiji da mace tsakiyar dare suna tsaye. Sai ya ɗauki bulala sai ya buga wa namiji. Sai namijin yake cewa, "A matata ce." Sai Sayyidina Umar ya ce, "In matarka ce, ya za a yi ka zo tsakiyar dare ka tsaya da ita a cikin mutane?" Sai ce, "Ai yanzu muka zo garin, muna shawara ne." Kaga abin da ya sa Sayyidina Umar ya mai bulala, saboda a ga mutum ya tsaya tsakiyar dare da wata mace daban, dole a zarge shi. Saboda haka yanzu inda wata mace za ta zo gidanka, matarka ba ta nan, to tun daga ƙofa in ke sallama, abin da ya kamata shine sai ka gaya mata cewa mai gidan ba ta nan. Kar ka bari ta shigo, saboda idan ka bari ta shigo, in wani ya zarge ka, to kai ne ka jawo wa kanka. Yana daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine yana da kyau ka dinga yabon mutane da abin da suka iya. Ko da a ce mutum mutumin banza ne kashi 90, to in dai akwai wasu gurare da ya ƙware, yana da kyau ka dinga yabansa a wannan gurin. Wannan yana daga cikin dalilan da zai sa ku zauna lafiya. Rayuwa da mutane tana buƙatar siyasa, tana da buƙatar ya zamanto cewa kana yabon mutum a gaban shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da siyasa da yawa wajen mu'amalantar sahabbansa. Za ka ga cewa kusan kowanne sahabi wanda yake yawan mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani title da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Kaga da ya zo kan Sayyidina Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inda zan riƙi wani a matsayin badaɗi, to da na riƙi Sayyidina Abubakar a matsayin badaɗi." Da ya zo kan Sayyidina Umar ya ce, "Baka taɓa bin wata hanya ba face sai shaidan ya bi wata hanya wacce ba ita ka bi ba." Da ya zo kan Sayyidina Uthman yake cewa, "Ya ba zan ji kunyar wanda mala'ikun Allah suke jin kunyarsa ba?" Da ya zo kan Sayyidina Aliyu ranar daren da za a yaƙin Khaibar, ya ce gobe zan, daren da za a tafi yaƙin Khaibar, ya ce, "Gobe zan ba da tuta ga wani mutum wanda yake son Allah da manzansa, Allah da manzansa suke son shi, Allah kuma zai yi buɗi a hannunsa." Da aka waye gari sai ya kira Sayyidina Aliyu sai ya bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kowace al'umma tana da amini, amma aminin wannan al'umma shine Abu Ubaida. Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kai nazari da kyau, zaka ga wasu daga cikin titles ɗin da yake bayarwa siyasa ce ta zamantakewa, saboda wani title ɗin da yake bayarwa wannan sahabin bai keɓanta da shi ba. Akwai mu'amalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yau Amr bin al-As, wacce har sai da Amr bin al-As ya yi zaton duk duniya ba wanda ya kai shi daraja a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma sai ya ga bari ya gwada, bari ya confirming. Sai ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, "A cikin mutane wa ka fi so?" Sai ya ce Aisha. Sai ya ce, "A cikin mazaje?" Sai ya ce babanta. Abin da ya sa Amr bin As ya yi wannan tambayar shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa siyasa ta mu'amala, sai ya zaci ma duk ashabai ba wanda ya kai shi. Yana daga cikin abubuwa na mu'amala da mutane shine idan mutum yana da kurakurai, to.
Ka dinga kallon ɓangaren na alkhairi. Wannan yana daga cikin abin da zai sa ku zauna lafiya da mutane. Akwai lokacin da wani mutum ya ƙwanƙwasawa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ƙofa, ya kai masa ƙaran matar shi. Kawai Sayyidina Umar radiyallahu anhu da ya fito sai ya samu cewa mutumin nan ya tafi. Saboda haka Sayyidina Umar sai ya ce a nemo masa wannan mutumin, sai aka nemo shi. Da aka nemo sai ke tambayar sa cewa, malam, ɗazu ka zo ka yi sallama amma kuma na fito na tarar ka tafi. Sai ce, eh, abin da ya faru shine dama na kawo maka ƙaran matata ne, sai na ji kai ma kuna rigima da matarka. Sai ce, eh, abin da ya sa kaga ina haƙuri da matata shine saboda ita take wanke min kayana, ita take yi min abinci, ita ce kuma take shayar min da yarana. Ya ce wa yaskunu qalbi biha anil haram, kuma zuciyata tana natsuwa da ita daga barin haram. Ya ce shi ne dalilin da ya sa nake haƙuri da ita. Sai ce ni ma haka matata take. Saboda haka sai ce to ka je ka ci gaba da haƙuri da ita. A wannan yana nuna mana cewa idan za ka yi mu'amala da wanda kake mu'amala da shi yau da kullum, yana da kyau ka dinga kallon alkhairansa, ko da ya maka laifi za ka haƙura ka ƙyale shi. Yanzu idan na tambaye ku, bayan rahama Allah subhanahu wa ta'ala, maki nawa mutum yake buƙata ya shiga aljanna? Bayan rahama Allah, maki nawa mutum yake buƙata ya samu pass mark ya shiga aljanna? Na ka daga hannu ne? Maki nawa mutum yake buƙata? Na kace me? A ai bayan rahama Allah kuma akwai kuma saqulat mawazinu. Na a cikin 100 nake tambaya. 70 ai yan wuta za su yawa. Na a maki nawa mutum yake buƙata ya shiga aljanna bayan rahama Allah? Tunda sai da rahama Allah sannan kuma aiki. Tunda Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihat, kaga ya nuna cewa aiki yana da tasiri wajen imani da kuma shiga aljanna. Maki nawa mutum yake buƙata? Na a 45 ai ya faɗi. Na a na 99 ai yan wuta za su yawa. Na 50 yana tozon larafi. 50.1 yadda malam ya faɗa, 50.1. Mana yanzu inda za a sa munanan ayyukanka a skeli su zama 49.99, aikin ladanka kuma ya zama maki 50.1, ina mutum zai je? Aljanna. So kaga mutum bayan rahama Allah yana buƙatar maki 51 ne da ɗigo ɗaya. To haka ake so mutane ma ka dinga musu mu'amala. Za ka ga wasu daga cikin mushirolinsu idan mutum yana da kuskure ɗaya, sai yadda Laraba suke faɗa, sai ya zama karɓan a wajensu, kwata-kwata sun jarraha shi, ba za su yi mu'amala da shi ba. To ka kaddara mu ma Allah yana mana irin wannan mu'amala, ba wanda zai shiga aljanna a cikinmu, saboda ba wanda zai samu maki 100 in dai ba mala'iku ba, tunda annabawa sukan iya faɗawa ƙananan kurakurai, Allah ya yafe musu, kamar yadda Allah yake cewa afallahu anka lima adinta lahu, har zuwa ƙarshe. Da irin hadisin shafa'a ɗin nan, yadda kowanne annabi zai faɗi kuskuren da ya yi, amma su annabawa ba sa yin kuskure da gangan, shine bambancin mu da su. Kuma ƙananan kurakurai suke yi, Allah kuma zai yafe musu, zai kuma sanar da su. Abu na gaba daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine al-ittisalul jayyid.
Ana so idan kana magana da mutum ya zamanto cewa ka ba shi full concentration. Daga cikin mushkilolin da Allah ya jarabe mu da su yanzu shine za a ga mutum yana magana yana taɓa waya. Ana so ka ba mutum cikakkiyar dama. Kaga lokacin da ɗaya daga cikin manyan kafiran Makka ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙyale shi yayi, ya saurare shi har sai da ya gama, sannan ya ce afaranta ya Abal Walid. So yana daga cikin ladabin mu'amala da mutane ya zama idan kana mu'amala da mutane ya zamanto cewa kana ba su cikakken sauraro. Daga cikin ƙa'idoji na mu'amala da mutane shine duk wanda yake so mutane su girmama shi, to shi ma sai ya girmama su. Mutane ba sa ba da sadakar girmamawa. Saboda haka in dai ka ga mutum an ce ma wannan mutum ne da ake girmamawa, to za ka samu shi ma yana girmama mutane. Kamar yadda ɗaya daga cikin arna take faɗa, magana ce daga arniya amma kuma magana ce wacce take akan daidai take. Wafa Sultan take cewa ihtiramun nasi laka shay'un taktasibuhu bi araqi jabini wa laysa minnatan yatasaddaquna biha alayka. Saboda haka duk mutumin da yake so mutane su girmama shi, to shi ma ya dinga girmama su. Duk mutumin da yake son mutane kar su zage shi, to shi ma kai ya zage su. Kamar yadda aka rawaito daga Hassan al-Basri yake cewa na ga wasu mutane ba su da aibi ko guda ɗaya, amma lokacin da suka yi magana akan aibubbukan mutane sai mutane suka ƙirƙirar musu aibi. Akwai mutanen kuma da na gani suna da aibubbuka, amma da suka yi shiru game da aibubbukan mutane sai mutane suka yi shiru game da aibunsu. Yana daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine mutum ya saba da yin murmushi duk lokacin da ya haɗu da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa wata basumuka fi wajhi akhika sadaqa. Murmushin da za ka yi a fuskar ɗan uwanka shi kanshi akwai ladan sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa wa an talqa akhaka bi wajhin taliqin sadaqa. Ka haɗu da ɗan uwanka, ka haɗu da ɗan uwanka da sakakkiyar fuska, shi kanshi akwai ladan sadaka a ciki. Saboda haka ɗaya daga cikin sahabbai Jarir bin Abdullahi yake cewa tun da ya musulunta bai taɓa haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba face sai ya masa murmushi. Wasu daga cikin manazarta suna cewa mutanen da suke yin murmushi da yawa sun fi tsawon rayuwa. Saboda za ka ga duk lokacin da mutum ya yi fushi ko kuma yana yawan ɗaura fuska zai dinga samun wani kunci a cikin zuciyar shi, wanda kuma wannan kuncin zai iya haifar masa da wasu cututtuka. Yana daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine almudara. Abin da ake nufi da almudara shine a kamar dai ya zamanto a iya cewa faran-faran. Ma'ana akwai mutanen da masharranta ne, amma in dai ka nuna musu cewa kana ƙin su, to za su iya maka wata kutungwila. Saboda haka abin da ya fi maslaha shine a fili ka dinga nuna kuna tare ko da a zuciyarka ba ka san su. Kamar yadda aka rawaito daga wasu daga cikin magabata suke cewa inna na bushu fi qulubi fi wujuhi aqwamin wa qulubuna tal'anuhum. Muna faran-faran a fuska in muka haɗu da wasu, amma a zuciya muna wannan ɗinsu, muna la'antar su. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya sallama da shi, da ya sallama da shi kafin ya fita sai ya ce bi'isa ibrul ashira ko bi'isa akul ashira, ya ce ɗan dangi ya taɓi. Amma bayan ya fita sai Nana Aisha ta ji suna ta hira ana ta tattaunawa. Bayan ya dawo sai take tambayarsa, sai take cewa ya Rasulallah, wannan mutumin fa kafin ka fita ga abin da ka ce game da shi, amma kuma da ka fita na ji ana ta hira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna min sharrin nasi man ittaqahu nasu li sharri. Yana daga cikin sharrin mutane wanda mutane suke jin tsoronsa saboda sharrinsa. Saboda haka akwai mutumin da yana da sharrarruka, amma dan kai ya zama maka matsala To koyaushe in kuka haɗu da shi, ya kamata ka dinga faran-faran da shi domin ka samu kuɓuta daga sharrinsa. Yana daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine duk lokacin da ɗan adam ya maka wani laifi, to ka dinga tunano munanan siffofin da Allah ya jefa ɗan adam da su a Alƙur'ani. Wannan zai taimaka maka ka samu sauƙi. Malam Ibrahim, yanzu a matsayinka na Alaramma, idan ka samu maraya a kan hanya ka tsince shi, ba ma ga uwar shi ba balle baban shi, ka ɗauke shi ka sa shi a firamare, ka sa shi a sakandire, ya gama jami'a, ka samun mai aiki. Wata rana kawai sai wani abu ɗan kaɗan ya haɗa ku, sai ya zo ya kawo 'yan daba suka zo suka ci maka mutunci. Wace aya za ka tuno ya zama abin da ya maka ba za ka ji komai ba?
كان الإنسان قتورا.
A ka tura ai ƙauro ne.
خذ العفو.
Khuzil afu ai ba siffanta ɗan adam ba nan.
نعم.
A shi ma wal kazimin al ghaiza umarni ne. Wace aya za ka tunano idan mutum ka kyautata masa ya maka butulci, kwata-kwata ba za ka ji komai ba? Na'am. Banda Malam Ibrahim, wani in ya tuno, wace aya za ka iya tunanowa idan kai wa ɗan adam ƙololuwa, ka kai ƙololuwa wajen kyautata masa, shi kuma ya maka butulci, ko ya sa a zo a kashe ka ba? Innal insana, ai wannan lirabbihi ne. A khuliqa halu'a, me ma'ana halu'a? Ai halu'a yadda Sa'alab ya faɗa shine idza massahu sharru jazua ko wa idza massahu alkhairu manu'a, shine halu'a. Wannan ƙa'ida tana daga cikin ƙa'idoji masu muhimmanci a mu'amala da mutane. Za ka huta sosai idan ka fahimci wannan ƙa'ida. In ba ku sata amsa? Innahu ne ko? Innahu kana zaluman jahula. Kaga Allah ya ce ɗan adam mai yawan zalunci ne, mai yawan butulci ne. So kaga yanzu idan mutum ka kyautata masa ya maka butulci, kwata-kwata ba sabon abu ba ne. Ka yi karatu a har ka je profesa a karatu, ka zo ana tattauna wata matsala, wani wanda yake junior secondary ya ce abin da ka faɗa bai yadda da shi ba, me za ka iya tunawa? Ba za ka damu ba. Na'am.
وكان الإنسان أكثر شيء.
Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Ka yi wa mutum alkawari cewa nan da ƙarshen wata za ka ba shi 5,000. Washe gari kawai sai ya zo gida ya ce shi abin da ya samu kawai dala a bashi, ba zai iya jira ba.
وكان الإنسان
Wa kana al-insanu ajula. Dan adam mai yawan gaggawa ne. So duk lokacin da mutum ya maka kuskure, ka tunano wata mummunar ɗabi'a da Allah ya jefa ɗan adam da ita a Ƙur'ani, wannan zai taimaka ma ba za ka damu da yawa ba. Yana daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine tausasawa mutane. Yana da kyau mutum ya dinga tausasawa, kada ya dinga yi wa mutane amfani da kalmomi masu kaushi. Allah madaukakin sarki a Alƙur'ani a surat Ali Imran yana cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Inda a ce kai mai kaushi ne, inda a ce kai mai tsanani ne, mai kaushin zuciya, to da mutane sun dare sun baka waje. Saboda haka shi yasa akwai lokacin da Nana Aisha tana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu Yahudawa suka zo sai suka ce assalamu alaika. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alaikum. Ita kuma Nana Aisha ta gaya musu munanan maganganu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ki daina irin wannan. Sai ta ce baka ji abin da suka faɗa ba? Sai ce ni ko baki ji abin da na faɗa ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata ruwa yake cewa da Nana Aisha, ya ki Aisha, ki kyau ki dinga sauƙaƙawa, saboda idan Allah subhanahu wata'ala ya nufi mutane da alkhairi, to dallahum ala rifq, sai ya nuna musu yadda za su tausasa. Saboda haka yana da kyau hatta wajen mu'amala da waɗanda suka saba maka a aƙida, to yana da kyau a dinga tausasa musu. Irin amfani da kalmomi waɗanda za su sa mutane ba su ba hanyar da kake kai ba, to wannan yana daga cikin kurakurai. Ce da mutum ɗan bida'a ko wasu kalmomi munana, wannan duk ba shi daga cikin manhaji na da'awa. Yana daga cikin a ƙa'idojin mu'amala da mutane shine at-tathabbut fil aqwal. Mana duk lokacin da aka zo aka ce maka wani ya faɗi wani abu a kanka, to ya kamata ka ɗau mataki ka tabbatar da magana. Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Hujurat yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, a wata kira kuma fatathabbatu. Idan wanda yake fasiki ya zo muku da wata magana mara kyau, to ku tabbatar. Wani mutum ya zo wajen Imamu Shafi'i yake ce masa, wane yana zagin ka? Sai Imamu Shafi'i ya ce masa, in sadaqta fa anta namam, wa in kadhabta fa anta fasik. Ya ce masa, in abin da ka faɗa gaskiya ne, to ka zama annabi, idan kuma abin da ka faɗa ƙarya ne, ka zama fasiki. Kaga ba zai ƙara zuwa ba. Wani kuma da ya zo wajen Hassan al-Basri ya ce, wane yana zagin ka? Sai ya ce masa, amma waje da shaitan rasulan gaira? Ya ce shaitan bai samu ɗan aike ba sai kai. Kaga shi ma ba zai sake zuwa ba. Yana daga cikin a ƙa'idoji na mu'amala da mutane shine al-insafu ma al-mukhalif. Ko da mutum kuna da saɓani da shi, to ya kamata ka mai adalci in za ka ba da labari a kan shi. Yana daga cikin sharurrukan zamantakewar mu ta Hausa Fulani da kuma duk waɗanda suke alaƙa da Hausa, za a ga wani lokacin idan mutum ya maka kuskure ɗaya, duk lokacin da ka samu dama sai ka zage shi, kuma ko da ya yi alkhairi sai ka yi condemning ɗinsa. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta cikakken musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin suratul Ma'ida ko yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist. Sai Allah ya ce, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Saboda haka yana da kyau ko da mutum akwai kuskure ko matsala tsakaninku, to gurin da yake da daidai ka yabe shi a daidai gurin. Saboda haka shi yasa Yunus Sadafi yake cewa, ban taɓa ganin wanda ya kai Shafi'i hankali ba. Ya ce akwai lokacin da muka samu saɓani da Shafi'i, ya ce bayan na shiga gida sai kawai sai na ji ana ƙwanƙwasa min ƙofa. Da ƙwanƙwasa min ƙofa sai na ce, wane ne? Sai ce Muhammad bin Idris ne. Ya ce ya ta tunani waye Muhammad bin Idris. Da ya fito sai ya ga Shafi'i, saboda wasu sun mamanta sunansa Muhammad bin Idris saboda yadda ya shahara da wannan a nisbar tasa ta Shafi'i. Ya ce da ya fito sai ya ga Shafi'i, sai Shafi'i yake ce masa, ala yumkin an nakuna ikhwa wa in ikhtalafna fi mas'ala? Yace ba zai yi mu zama yan uwan juna ba ko da mun saba a wata mas'ala, ko da akwai wani issue da muka yi saɓani a tsakaninmu. So yana da kyau ya zamanto cewa ko da mutum ya maka kuskure, to ya zamanto akwai wani guri da za ku iya mu'amala da shi. Ka'ida ta gaba shine mu'amala da mutane tana buƙatar ya zamanto za ka iya ɗauke cututtuka na yau da kullum. Babu wanda zai yi mu'amala da mutane face sai ya zamanto mutane sun cutar da shi. Ibn Hazm al-Zahiri yana cewa a cikin littafinsa Al-Akhlaq wasiyar, yana cewa ba wanda zai jagoranci mutane a wani abu in dai yana so ya ji daɗi, to sai ya yi sadaka da mutuncin shi. A wani gurin kuma Ibn Hazm al-Zahiri yana cewa wanda ya zage ka ya fi wanda ya yabe ka. Ya ce saboda wanda ya zage ka ɗayan abu biyu ne, ko ya faɗi abin da baka da shi, kaga ya maka tanaji a lahira, ko kuma ya faɗi abin da dama kana da shi, kaga sai ya taimaka ka gyara. Shi yasa kamar yadda suke cewa rayuwa da mahassada tana da daɗi, saboda su kullum za su dinga kallo matsalolinka ne, wannan sai ya sa ka gyara.
Ya ce wanda ya yabe ka kuma ɗayan abubuwa biyu ne: ko dai ya faɗi abin da dama kana da shi, to shi ma wannan bai kawo sabo ba, ko ya faɗi abin da ba ka da shi, kaga wannan sai ya sa ka kai girman kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa muminin da yake cakuduwa da mutane, yake haƙuri akan cutarwar da suke masa, ya fi muminin da baya cakuduwa da mutane ba kuma ya haƙuri da cutarwar da suke yi masa. Ƙa'ida ta gaba saboda yanayin lokaci, kyautata zato. Yana da kyau idan kana mu'amala da mutane ka dinga kyautata musu zato. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa inda zan ga giya a gemun ɗan uwana, to da na ce zuba mai haka, ba zai zarge shi cewa ya sha giya ba. Kaga wannan ƙololuwa ne a kyautata zato. Saboda haka yana da kyau mutum ya dinga kyautata wa mutane zato. Ka'ida ta gaba shine barin jayayya. Wani ya ce shi bai taɓa samun saɓani da wani ba. Aka ce me yasa? Ya ce duk abin da wanda suke tare da shi ya faɗa, kawai zai karkaɗa kai ya nuna mai gaskiya ne. Ya ce to lallai kana da matsala in dai haka ne da yake gaya wa wani. Sai ce kai ma ka faɗi gaskiya. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake cewa na lamuncewa duk wanda ya bar jayayya wani gida a gefen aljanna. Ana za'imun bi baitin fi rabadil janna liman taraka mira'a. Yana daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine ka dinga mu'amalantar mutane a matsayinsu na 'yan adam. Idan Allah ya sa ka zama mai matsayi babba, kana da masinja ko kina da ya aiki a gida, to ka dinga tuna cewa wannan wanda yake maka aikin ku duka 'yan adam ne. So kada ka yi mai mu'amala ta wulaƙanci saboda ka fi shi kuɗi ko kuma ka fi shi ilimi. Duk lokacin da mutum yake mu'amalantar ɗan adam a matsayin banza, ba su shirya ba, saboda ya saba wa fitrar da Allah ya halicci ɗan adam a kanta. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa suratul Isra, wala qad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr. Ko sai Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarshen ayar yake cewa wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. So ɗan adam ya fi yawancin halittun da Allah ya halitta. So da haka duk lokacin da zaka mu'amalanci ɗan adam a matsayin cewa yana can ƙasa, wala ba za ku shirya ba. Duk lokacin kuma da za ka girmama shi ko da yana ƙasa da kai, to zai ji daɗi, saboda wannan shine fiɗarar da Allah subhanahu wa ta'ala ya halarci ɗan adam a kanta. Yana daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine kalamul aqrani yuqwa wala yurwa. Imamu Zahabi ya faɗi wannan ƙa'idar a cikin littafinsa na Siyar A'lamin Nubala. Ma'anar wannan ƙa'idar shine duk mutanen da suke tsararraki ne na juna, to idan ɗaya ya aibanta ɗayan, kada ka ansa. Abin da ake nufi da tsararrakin juna shine tsararraki ne a ilimi, ko tsararraki ne a kasuwanci, ko tsararraki ne a siyasa. To idan ɗaya ya faɗi magana a kan ɗaya, kaka ansa. Saboda galibi idan mutane suna tsere a wani mukami ko a wani abu, hassada tana iya shiga tsakaninsu. To wannan yana daga cikin dalilan da yasa idan suka faɗi maganar da take matsala ce ga ɗayan, to asali ba a ansarta. Yana daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane wanda ya kamata kowa ya sani a shine Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin suratul Furqan, waja'alna ba'dakum li ba'din fitna. Mana mun sanya sashin ku ya zama fitina ga sashi. Wannan ƙa'ida ce da idan ka fahimce ta za ka yi bacci sosai. Mana Allah ya sanya rayuwa da take tsakaninmu ta zamanto akan cin dunduniyar juna. So kada ka yi mamaki ka je neman aiki, ƙaninka ko wanka ko babanka ya ce ka a baka. Kada ka yi mamaki ka je neman aure, abokinka na ƙudda ƙudda kuke tare da shi ya ce kai mutumin banza ne, ka saki mata 10, alhali kuma baka taɓa sakin ko ɗaya ba. Saboda haka da Allah ya ce waje alna ba'dakum li ba'din fitna, mun sanya sashin ku ya zama fitina ga sashi.
Sai Allah ya ce a tasbirun, za ku yi haƙuri? Saboda wannan irada ce kauniya, hukum ne kauni, Allah ya riga ya zartar da shi. Ko kun yi haƙuri ko ba ku yi haƙuri ba, to wa kana rabbuka basira. Duk abin da yake faruwa Allah yana gani. Saboda haka idan mutum ya fahimci wannan, to mutane da yawa ba su ɓata mai rai ba, saboda ya san wani abu ne wanda Allah subhanahu wataala ya riga ya tsara. Yana daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine quwwatu tawakkul. In kana so ka more mu'amala da mutane, ya zamanto kana da ƙarfin tawakkali, kai imani da cewa ba wani abu da zai same ka sai abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara zai same ka. Ba abin da zai cutar da kai sai abin da aka rubuta zai cutar da kai. Kamar yadda ya zo a hadisi na 19 ko hadisin Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa Abdullahi dan Abbas waɗannan kalmomi, sai ya ce rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Alƙalman da aka rubuta ƙaddara da su an ɗauke su, takaddun ma sun riga sun bushe. Wani yake cewa yana mamakin ɗan adam lokacin da aka ɗiga shi a matsayin maniyi ba komai ba ne, in ka share ma zai shawo. Da aka haife shi yana jariri, inda wani zai fella mai mari zai mutu. Ya zo har ya fara rarrafe ya kai shekara 2, da wani zai kutufe shi da kyau zai mutu. Allah ya ɗago shi har ya zama babba. Duk lokacin raunin nan ba wanda ya iya cutar da shi tunda Allah bai kaddara ba. Amma sai kaga sai bayan ya girma sai kuma ya dinga tunanin suwane da suwane da suwane, in ba a bi su ba to za a samu matsala. Yana da kyau mutum ya zama mai ƙarfin tawakkali. Saboda haka Khalid bin Walid, wani da ya zo wajen shi ya ce wane yana zagin ka, sai ce tilka sahifatu falyamla'aha bima sha'a. Ya ce littafinsa ne ya je ya cika da abin da ya ga dama. Kaga wannan ƙarfin tawakkali ne. Yanzu misali inda za ka riƙe wannan, duk wanda ya zage ka kawai ka tuna cewa tilka sahifatuhu falyamla'aha bima sha'a, littafinsa ne ya je ya cika shi da abin da ya so, ba abin da zai dame ka. Yana daga cikin ƙa'ida ta kusa da ta ƙarshe wacce zan tsaya saboda lokaci ya riga ya yi, shine idan za ka yi wa mutane naƙadi in sun yi kuskure, to ka dinga yi musu naƙadi gairu mubashir. Mana kuskure ne abin da malamai da masu huɗuba suke yi. Idan mutum ya kuskure, su hau mumbari su faɗi sunan shi ko kuma siffanta shi da siffofin da kowa zai gane shi. Wannan yana daga cikin hanyoyin da suke sa mutum ba zai anshi nasiha ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka yi kuskure baya faɗan sunan mutum, baya faɗan siffofinsa da za a gane shi, sai dai ya ce ma balu qaumi, ma balu aqwa, me yasa mutane suke yin kaza? Har lokacin da aka jefi na Aisha da zina, bai faɗi waɗanda suka jefe ta da zina ba akan munkari. Abin da yake cewa shine sun zarge ta da wani mutum wanda ba abin da na sani game da shi sai alkhairi. Wannan shine sunna. In mutum ya kuskure kada ka yi mai naqdul mubashir. Sannan mutane ba sa son wanda baya manta kurakuransu. In mutum ya kuskure ka ce ai bara ma haka kai, matarka ta maka kuskure ka ce satin da ya wuce ma na ce ki girka ruwan wanka baki ba, yau ma gashi kin ƙara maimaitawa. Ka'ida ta ƙarshe wacce zan tsaya a kanta saboda na ga saura minti 2 a abin da aka bani shine tuba daga zunubai. Duk lokacin da ka ga mutane suna yawan zagin ka, suna yawan ci maka mutunci, to abin da ya fi shine ka yi ka samu kalwa ka je ka tuba daga zunubanka. Zai iya yiwuwa wani abu ne ya haɗo ku da Allah, sai Allah ya fito maka ta wannan hanya. Akwai wata kissa da Ibn al-Qayyim ya faɗa a littafinsa, ina ga Bada'i'ul Fawaid ne. Kissar har yanzu idan na karanta ta ina mamakin ta sosai. Wani ne yake zagin wani, sai ya ce masa ɗan dakata, sai ya shiga gida ya yi sujjada ya tuba izuwa ga Allah, ya tadurru'i zuwa ga Allah. Yana fitowa mutumin ya kasa zagin shi. Sai ce aka yi na kasa zagin ka? Sai ce tubutu ilallahi allazi sallafaka alayya. Ya ce na tuba ga Allah da ya dora ka a kaina.
Saboda haka shi yasa Ibn Taymiya a cikin littafinsa Alwasiyatu Sughra yake cewa duk mutumin da mutane suke zagin shi, shi ma kuma ya koma yana zagin su, ya ce to fa'alam anna musibatahu musibatu. Yace to ka tabbatar wannan mutumin yana cikin musiba. Mana in mutane suna yawan zagin ka, to abin da ya kamata shine ka yawaita istighfari, sai Allah ya hana su su zage ka. Ala kulli hal, saboda yanayin lokaci, waɗannan su ne wasu daga cikin ƙa'idoji waɗanda idan muka rage su za su taimaka mana wajen mu'amala da mutane, kuma za su rage mana wasu daga cikin mushkiloli waɗanda za su iya faruwa a tsakaninmu da mutane, saboda kasancewar ba zai yi mutum ya iya rayuwa shi kaɗai ba. Don haka shi yasa yake da buƙatar ya san waɗannan ƙa'idoji. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sanya mu cikin bayan Allah na gari. Zan ba da abin magana zuwa ga shugaban wannan zama. Shakiri.